Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Wannan takaitaccen martani ne zuwa ga wani ɗan ɗariƙa wanda ya fito bayan nasiha da faɗakarwa da ɗaya daga cikin malaman sunna yayi game da waƙar nan da ta shahara a social media, wacce aka ga ɗan fina-finan Hausa Ali Nuhu yana ɗaga hannu sama a waƙar ana cewa waye zai baka bayan annabi, suna roƙon annabi, annabi kai mana kaza, annabi kai mana kaza, wanda wannan shine haƙiƙanin kiran wani Allah. Wanda muka ce babu bambanci tsakanin wanda zai faɗi ya kira manzon Allah da wanda zai faɗi ya kira annabi Isa. Idan Kirista zai faɗi zai ce Jesus, ya kira annabi Isa, ka kira shi da suna arne, ko zai rataye cross a ran sai na ikirarin cewa cross ɗin Isa ne zai bashi kariya, kake kallon sa arne. To kai ma idan zaka faɗi ka kira annabi Muhammadu, baka da maraba da Kirista zai faɗi ya ce Jesus. Mu musulmi abin da addini ya koya mana, idan bala'i ya same mu mu kira Allah. Duk musibar da ta same mu cewa muke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka manzon Allah ya koya mana, haka ya aikata, haka sahabbansa suke akai. Idan za mu roki Allah, annabi ya koya mana wa idza sa'alta fas'alillah, idan zaka roƙo ka roki Allah. Wa idza tawakkalta fatawakkal ala Allah, in zaka yi tawakkali ka dogara da Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako ka nemi taimako da Allah. Wannan abu ne daga gaba ɗaya al'ummar musulmi lafiyayyu muminai suka haɗa akai. Ba a roƙon kowa sai Allah cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi. Ba a dogaro da kowa sai Allah, ba a neman taimako da kowa sai Allah cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya rayuwarsa yayi faɗa ne da kiran wani Allah. Mushrikan Makka waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi faɗa da su, su Abu Jahal, suna dawafi a Ka'aba, suna raba raban zakka a cewar su, suna hajji a cewar su, suna yin talbiya, suna cewa labbaik Allahumma labbaik la sharika laka labbaik illa sharikan huwa laka tamliku huwa ma malak. To kiran wani Allah nan tare da suna ikirarin su masoya Allah ne, jikokin Annabi Ibrahim ne, suna kan addinin Annabi Ibrahim, amma manzon Allah ya yake su a matsayin kafirai saboda suna kiran wani Allah, suna cewa mala'iku ƴaƴan Allah ne mata, suke roƙon su kamar yadda ake roƙon Allah. Da haka gaba ɗaya addinin musulunci ya yi faɗa da kiran wani Allah, amfanarwa da cutarwa duka na Allah ne. To da mamaki a yi waƙa a riƙa kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi. Cewa wa zai baka bayan Annabi, me ake nufi da wa zai baka? Ma'ana idan kana da wata buƙata ba mai baka wannan buƙatar sai Annabi. In ka shiga tsanani ba mai fitar da kai daga tsanani sai Annabi. Idan kana baka samun haihuwa, roki Annabi Muhammad ya baka. Wannan ba shine ma'anar. Idan kana fama da talauci, roki Annabi Muhammad ya baka. In ba shi ba duk wanda ka roka ba zai ma ba. Ma'ana ko ka roki Allah, Allah ba zai ma ba. Shin wannan ba shine hakikanin kafirci da shirka ba? To amma abin mamaki sai ga wani ya fito da sunan malinta yana dilmiyar da mutane cikin duhun shirka, yana mai fakewa da tawassuli. Wannan magana ta tawassuli shubuha ce da waɗannan littafai guda uku da kuke gani a hannuna. Littafi na farko, littafin at-tawassul al-qa'idatul jalila na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, littafi ne da yake magana kan tawassuli. Littafi na biyu, littafin at-tawassul anwa'uhu wa ahkamuhu na Sheikhul Albani. Littafi na uku, littafi ne da yake magana shi ma akan tauhidi mai suna Ar-Raddun Nadid fi ikhlas kalimatu tauhid na Allama al-Imam Shawkani. Al-Imam Shawkani a wannan littafin, tare da yan ɗariƙu da suna girmama shi, suna karɓan batan littafansa, bal ma suna sa shi a cikin sufaye. Ya kafirta duk wanda ya kudurta cewa ya halatta ka kira Annabi Muhammadu. Duk wanda ya kudurta cewa ko manzon Allah ko ma waye cikin annabawa ya halatta ka roƙe shi wata buƙata ka ba Allah ba, ka kudurta cewa shine mai bayarwa ba Allah ba, ka kafirta, ji Shaukani. Zamu ji a wannan littafin. Abin mamaki sai wani jahili ya bayyana da rigan malanta yake dilmiya mutane a cikin duhun shirka da sunan wai shi kariya yake bawa addini, wai an hana tawassuli. Wannan shubhar shubha ce da ya gada daga magabatansa. Gaba ɗaya waɗanda suka cusa mutane a aƙidar bautar wani Allah da sunan addini, suka koyarwa da mutane aƙidar komai Allah ne, suka kawo aƙidar kiran shehu, sun bi ta wannan hanya ne ta tawassuli suka fake. In sun kira wani Allah, in ka hana su, su ce ka hana su tawassuli. Da haka suke kiran shehu har suka waye gari ba sa roƙon kowa sai shehu. In kai magana ma su ce lam yalid wa lam yulad, shehu bai haifa ba, ba haife shi ba. Duk wannan fitinar ta yan faida da sunan tawassuli aka fake. Wanda an muka karanta waɗannan littafan za mu ga bambanci tsakanin tawassuli da kiran wani Allah. Yan uwa musulmi masu hankali, masu son tsira na gobe alkiyama, kar ku bari a dilmiya ku cikin kiristanci da shirka da sunan so ko sunan tawassuli. Addinin musulunci bai kori tawassuli ba. Gaba ɗaya malaman ahlus sunna babu wanda ya karyata tawassuli. Akwai tawassuli a addinin musulunci, sai dai tawassuli yana buƙatar abu biyu. Na ɗaya, a yi tawassuli daidai da yadda musulunci ya koyar.
Ɗaya kenan. Na biyu, bayan an yi daidai da musulunci yanda ya koyar, a yi da abin da musuluncin ya ce a yi, ba wai ka yi da abin da ka ga dama ba. Idan ka sake kai tawassuli da ta hanyar da ba musulunci ne koyar ba, ko kuma da abin da musulunci bai yi ba, bai ce a yi ba, ka kauce hanya. Wannan dalili ne yasa ce zan yi martani ga shi mai wacce waɗancan kalamai. Za mu fara saka magana da ya a matsayin martani, sannan mu bi ta kanta domin mu tsiratar daga musulmai daga ramin shirka wacce Allah baya yafiya wanda ya je wa Allah da ita. A cikin Alƙur'ani mai girma fa Allah ya rinka lissafowa cikin suratul An'am annabawa annabawa, ya lissafo manyan annabawa da manzanni, ya ce walau ashraku la habida anhum ma kanu ya'malun. Da za su yi shirka, ma'ana su haɗa Allah da wani cikin abu da Allah kaɗai ke iya yi, to da duka aikin su ya rushe. Hatta Annabi Muhammadu Allah ya gargaɗe shi ga kiyaye shirka, ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika, an maka wahayi da yan bayanka, la in ashrakta la yahbatanna amaluka, in ka kuskura kai shirka Allah ya ce aikin ka zai rushe, wala takununa min al-khasirin, kuma za ka kasance cikin asararru. Manzon Allah mai tsananin kin shirka ne. Abinda masu yaudara suke rudan mutane cewa suke shirka shine kaiwa gunki sujada, bayan kuma suna sane da cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi wasu mutane da ba su taɓa yi wa gunki sujada ba, waɗanda kuma suke da'awar addini suke bi da tafan sama suke bi daga cikin Ahlul kitabi. Daga cikin Ahlul kitabi akwai wanda bai yarda da gunki ba, shi ma yaƙi yake da gunki, amma cewar sa Isa dan Allah ne, roƙon Annabi Isa da suke a madadin Allah, bawa Annabi Isa ayyukan da Allah kaɗai ke iya yi, wanda Allah bai labarta ya bawa Isa ikon yi ba, suke yi kamar kiran Isa in bala'i ya same suna cikin dalilin da suka sa addinin musulunci ya kafirta su halatta jinanin su, amma ba su sani ba, wawaye suke ƙoƙari su dole sai sun dilme mutane cikin shirka. Muna zargin ire-iren waɗannan waƙoƙin ma ba kwangila ce ta a yi ƙoƙari a yi amfani da 'yan fina-finai domin a yaɗa wata shubuha da za a dilmiyar da addinin, a dilmiyar da al'ummar musulmi zuwa ga kiran wani Allah, wanda shine abin da annabi ya faɗa da shi, amma ake ƙoƙari a mai da mutane. Bari mu ji maganar sa daga bisani sai mu bi ta kai da hujja da dalili daga maganganun magabata na ƙwarai domin mu fito da jahilcin masu jahilci a fili, mu bayyana wa mutane su waye haƙiƙanin masoya annabi, su waye masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallama.
Sun ɗauki matsayin Allah da haƙƙin Allah sun baiwa annabi.
Wannan ba ɗaukan matsayin Allah ba ne a baiwa manzan Allah. A'a, ba yanda za a yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya hau matsayin Allah, ba zai yiwu ba. Yannan ya zo daidai da irin abin da Busiri yake faɗa a cikin Alburda, wanda ku malaman Izala kuka ringa kafirta shi. Busiri yana cewa ya akramal kalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululil hadisil amami. Ya akramal kalqi, ya kai fiyayyen halitta, mali man aluzu bihi, banda wanda zan fake da shi siwaka sai kai ya Rasulullahi, banda wanda. To ai mafaka mafi girma ai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sun yi kasida sun ce wa zai baka bayan annabi? To dama kai a tunaninka wa yake bayarwan banda annabin? Ai hadisi ne kuma ingantaccen hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innama ana alqasim wallahu almu'ti. Ni na warabawa ce, amma asalin abun wanda yake bayarwa a haƙiƙa Allah ne. Allah ne asali, alfa'ilul haqiqi huwa rabbul izzati, shine asalin abun wanda komai da komai yake komawa gare shi. To shine sai ɗauki kunzumin abun, yadda muke faɗa cikin salatinmu, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kanzul a'azami, shine taska mai girma. To Allah ya ɗauki dungurgun sai miƙa manzon Allah. Duk wanda kaga, duk wanda manzon Allah ya bashi ya bayu. Da wannan hadisin ba wai ana nufin wa zai baka, a'a babu, ana nufin wa zai shi. Duk wanda bai shiga cikin alfarman manzon Allah ba, ba zai samu wani abu daga wajen Allah ba wallahi, kowaye shi. Man arada dukula min babi siwahu fajaza'uhu al-isa'u. Duk wanda yake so ya shiga wajen Allah ya bai bi ta ƙofar manzon Allah ba. Wai ana so a nuna maka shi manzon Allah shine babu rahmatu rabbaniyati, shine kofan Allah. Saboda duk abin da kaga mutum ya samu ko yake fatan ya samu, to ya bi ta wajen manzon Allah. Shi karan kanshi manzon Allah ya faɗa tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allahi azimun. Ku kama kafa da ni, ku yi ku bi inda ku abu, ku bi ta wajena, ku kama kafa da alfarmata, saboda alfarmata tana da girma a wajen Allah. Malam, menene shirka dan an bi an kama kafa da manzon Allah? Ko fa kuna so wai a ce wai dole dole darajar manzon Allah ya sauko, kuma darajar manzon Allah nan Allah riga ya kai ta can can kololuwa. Akwai wani dan adam da ya sai sauke darajar manzon Allah? Akwai wanda ya sai kama ba ya bi ta wajen manzon Allah ba? Akwai wanda ya sai shigo ba ta wajen manzon Allah ba? Kawai saboda an riga an shayar da zuciyanku guban ƙiyayyar manzon Allah. Ya za ku yi da manzon Allah?
Wannan menene shirka a cikin wannan? Menene shirka dan mutum ya kama kafa da manzon Allah?
To ƴan uwa, za mu bi shubohin wannan mai maganar ɗaya bayan ɗaya a dunkule mai martani akan su. Cewar su sa karo na farko, dama waye zai baka in ba annabi ba? Amsa a nan shine Allah. Shi kansa annabi haka ya koya mana, ya ce wa idza sa'alta fas'alillah, in zaka roƙo ka roƙi Allah. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Shi kansa annabi idan zai roƙo da Allah yake roƙo, baya roƙon kowa sai Allah. Kuma bai koya wa sahabbansa su riƙa roƙon shi kansa ba, a'a ya koya musu su riƙa roƙon Allah ne. Roƙon wani Allah aikin su Abu Jahl ne da aikin Kiristoci ne da suke kiran Annabi Isa. Da haka wannan shubhar ta kau. Amma shubhar da ya kawo ta cewa wai Busiri, abin da Busiri ya faɗa ne cewa wa zai baka in ba annabi ba, Busiri ya faɗi ya Allah, maganar mai alburda malaman addinin musulunci manya da naje da yau sun haɗu akan cewa magana ce ta kafirci, domin jinginawa annabi gaba ɗaya iko ne na Allah subhanahu wataala. Cewarsa ya akrama da akalki, duka musulmi sun haɗa annabi shine mafificin halittu. Ƙaryar da suke cewa Albani bai yadda ba, wannan littafin ya ƙaryata ka a ciki da kansa Albani ya tabbatar manzo Allah shine afdalul khalqi alal itlaq. Ya akramal khalqi mali siwaka man aludhu bihi, wai ba ni da wanda zan nemi tsari da shi in ba kai ba. In zaka karatun Qur'ani ba kake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsari da Allah ba da Annabi Muhammadu ba. Kenan da Allah ake neman tsari ba Annabi Muhammadu ba. Wannan kenan. Sannan in zaka shiga ban daki cewa kake a'udhu bika Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, cewa ake ana neman tsari da Annabi da Allah, ina neman tsarin Allah daga sharri, ba cewa ake ana neman tsari da Annabi Muhammadu, sai dai in annabin suke nufi shine Allah din. Da haka ƴan uwa musulmi ku yi hattara da su, za su kira ku zuwa ga shirka, zuwa ga bautar wani Allah. Da haka za su ɗauki abin da kan annabi sai mai da kan shehin su. Ku yi hattara da su, ba annabin ne a gaban su ba. To sannan in muka duba duk hadisan manzon Allah da suke koya mana yanayin addu'o'i, annabi yana nuna mana yadda za mu roki Allah ne ta hanyar kiran Allah ba kiran wani Allah ba. Idan da inda annabi ya koyar da a kira wani Allah, a roki wani Allah yayi abin da Allah kaɗai ke iya yi a kawo mana, babu abin, babu gurin, har abada ba za su iya kawo shi ba. Amma san zuciya da duhun tunani yasa ake so a dalilin mutane. Hadisin da ya kawo na cewa hadisi ingantacce, manzo Allah ya ce inna ma anal Qasim wallahu wal mu'ti, ni mai rabo ne kawai, Allah ne mai bayarwa. Wannan shubuha ce ya kawo ba tare da ya ga mutane haƙiƙanin akan me annabi yake magana ba, ko dai saboda jahilci bai sani ba, ko kuma son zuciya ƙoƙarin ya dalme da mutane. Wannan hadisin yana magana ne, hadisin faman yuridullahu bihi khairan ne yufaqihu fi din, hadisi ne da tsayinsa cikin Bukhari da Muslim. Magana ake tara ban ganima, an je yaƙi, annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗin cewa Allah ne mai bayarwa, ni rabo ne kawai zamana Allah ke ba da ganima, ya ba da nasara akan makiya. Kaga ba annabi ba zai baka wani abu na nasara ba, Allah ne ke ba da nasara. Bayan an ci nasara an tattaro ganima, shi kuma Allah ce inna ma anal Qasim, ni mai rabo ne. To ba annabi kaɗai ba, wannan kuma yana magana ne tsakaninsa da waɗannan al'ummar. Ko kai kanka a cikin gidanka, Allah ne mai baka abin da zaka ciyar da iyalinka, amma kai mai rabo ne kawai ga iyalinka. Shine fa abin da ake nufi. Amma saboda son zuciya da ko rashin sani an ɗauko wannan hadisin ana ƙoƙari a ba da, a kafa hujja da shi akan cewa annabi ne yake rabon komai. Sannan kuma bayan nan ya biyo baya da shubuhar cewa ai annabi shine kunzumi na abu, shine mai taska, komai ne ƙarƙashin sa yake. Yana so ya nuna cewa gaba ɗaya arzikin Allah yana ƙasan Annabi Muhammadu. Allah ya tattara komai sai da annabi yayi. Shi Allah ya kyalewa annabi komai, annabi ke kashewa, ko bai faɗi ba maganarsa tana lazumta haka, domin haka littattafansa suka faɗi. Idan muka koma cikin littattafan su Jawahirul Ma'ani, za mu ga inda suke nuni da cewa wali in ya zama kuɗubi zai zama wakili na Allah cikin duk abin da Allah yake. Suka ce yanda wato ko Allah shine abin bauta, to wali kuma shine wakilin Allah cikin gaba ɗaya rububiyarsa gaba ɗaya. Har ma suna cewa idan wali ya zama wali, zai zama da cewa duk abin da Allah zai gudanar, wali ne zai gudanar da wannan abin a cewar su. To wannan abin shi ake ƙoƙari a kawo. Waye al-khalifatul a'zam? Wane ne al-qutubul, wato al-qutubaniyatul uzma, mafi girman qutubantaka? Me suke nufi da wannan? Waye al-qutubul a'zam? Shine fa qutubin da ya kai matakin da yake iya yin duk abin da Allah yake yi, duk abin da Allah yake aikata shi ma zai iya yi a cewar su. Duk waɗannan maganganun na kafirci da zindiƙanci suna nan a cikin littafansu. Wannan shine ake so a ɗauko a saka a ɗora mutane a kai. Da haka babu mai bayarwa sai Allah. Wannan maganganu na cewa annabi shine taskar arzikin Ubangiji, ma'ana da ruwan sama da fito da shuka da tsirrai, duka wannan ƙarya ne suke wa manzon Allah. In sun isa su kawo ayar da ta ce haka ko hadisi ingantacce. Annabi Muhammadu bawa ne na Allah, duka komai yana hannun Allah, yana aikata abin da ya so. Shi ma annabi in ya buƙata roƙon Allah yake, inda a hannunsa yake da bai roƙa ba, sallallahu alaihi wasallam. To abin bakin ciki, waɗannan mutanen da suka jingina annabi haka sai suka juyo da abin kan wali, shi ma wali yana iya yi, sai suka ce ai khalifan Allah ne, ma'ana ya wakilci Allah kamar yadda annabi ma ya wakilci Allah. Haka fa suke faɗi.
Da haka tunda ya zama khalifan Allah, duk abin da Allah ke yi a duniya shi ma zai iya yi. Wannan shine kafirci da idansa, shine haƙiƙanin kafirci. To amma kuma ake so a dalmiye mutane. A game da tawassuli da yake ƙoƙari ya cakuɗa cewa ayin izala saboda wai sun shaƙin annabi suna hana tawassuli, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kwata kwata a cikin maganar wannan mutumin ba inda ya ce ina tawassuli Allah ya yi min kaza dan annabinka. Cewa yake annabin ya yi masa kai tsaye shi wannan mawaƙin. Ba ni da damar da zan ɗauko waƙar in saka, amma tun daga farko ma cewa waye zai baka in ba annabi ba, kaga ba magana kamun kafa, ba magana tawassuli a nan, magana ce ta kiran wani Allah. Wa man yad'u ma Allah ilahan akhar fala burhana lahu bihi inda rabbih. Wannan kiran wani Allah kenan, hakikanin kiran wani Allah kenan. Yake cewa annabi ya bashi, annabi ya karɓe shi, annabi ya masa kaza. Wannan shine hakikanin kiran wani Allah. Dan haka bai ce ya Allah imin kaza albarkar annabinka ko dan matsayin annabinka ba, balle a ce tawassuli yayi aka hana. Ba wannan ba ne ba, a kiran wani Allah yake, wanda kiran wani Allah nan shine hakikanin kafirci, shine hakikanin shirka wanda zai cire mutum daga addinin musulunci. Amma shubhar da ya kawo ta cewa wai Busiri, abin da Busiri ya faɗa ne cewa wa zai baka in ba annabi ba, Busiri ya faɗi ya Allah, maganar mai alburda, malaman addinin musulunci manya da naje da yau sun haɗu akan cewa magana ce ta kafirci, domin jinginawa annabi gaba ɗaya iko ne na Allah subhanahu wataala. Cewarsa ya akrama da akalki, duka musulmi sun haɗa annabi shine mafificin halittu. Ƙaryar da suke cewa Albani bai yadda ba, wannan littafin ya ƙaryata ka a ciki da kansa. Albani ya tabbatar manzo Allah shine afdalul khalqi alal itlaq. Ya afdalul, ya akramal khalqi, mali siwaka man aludhu bihi, wai ba ni da wanda zan nemi tsari da shi in ba kai ba. In zaka karatun Qur'ani ba kake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsari da Allah ba da Annabi Muhammadu ba. Kenan da Allah ake neman tsari ba Annabi Muhammadu.
Sannan daga cikin abin mamaki mafi girma, baitin da ya kawo na Busiri a gaba akwai wata kalma ta kafirci inda yake cewa fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmal lawhi wal qalami, wa min ulumika ilmal lawhi wal qalami. Yace fa inna min judika dunya, tausayinka ya Rasulullahi shine sa aka samar da duniya. Ma'ana annabi ne je tausayi aka halicci duniya. La ilaha illallah, da annabi da duniya dan duka bayi ne na Allah. Allah ya halicci duniya da annabi da sauran annabawa dan abautawa Allah. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai dan sabota mini. Annabi Muhammad yana cikin jerin mutane wanda Allah ya halitta dan sabotawa Allah. Shi ne mafificin su, mafi darajar su sallallahu alaihi wasallam. Shi ma an halicce shi dan ya bautawa Allah. Ce wasu tausayinka ne yasa a duniya aka samar da duniya da lahira, da duniya da lahira gaba ɗaya. Annabi ya ji tausayi sai aka halicce su. Waye tausayawa aka halicce su? Shi ma baya ne na Allah. Shi ma dalilin da yasa aka halicci halittu su bauta Allah, shi ma dalilin da yasa aka halicce shi kenan. Me yasa kake ce masa annabi? Me yasa kake ce masa manzo? Kana nufin annabi wanda Allah ya bashi labarin shari'ar musulunci ya isarwa da al'umma. Manzo wanda Allah ya aiko shi, kaga bauta yawa Allah, dan aike ne na Allah. Sannan kuma ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah da kansa ya ce Abdullahi wa rasuluhu. Me yasa kake ka zo ta kake cewa annabi Muhammad abduhu wa rasuluhu, kake cewa annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon sa ne? Duka siffofi ne na bauta kake tabbata masa, ba na Allah taka ba. Da haka Allah kadai shine wanda rahamarsa da jin kansa ne yasa ya samar da duniya, wanda annabi yana cikin abin da Allah ya halitta a cikin wannan duniya din, kuma zai yana cikin halittun Allah wanda zai musu sa su a rahamarsa ranar gobe alkiyama cikin aljanna. Da haka da duniya da lahira, duniya mahalli ce da Allah ya ajiye bayansa, annabi yana cikin bayansa da Allah ya ajiye a duniya har zuwa lokacin da Allah ya ɗauke shi a cikin ta. Lahira mahalli ce da Allah zai kai bayansa ya musu hukunci, kuma annabi Muhammad yana cikin wanda yanzu haka Allah ya kai shi lahira wajensa, yana cikin rahamarsa sallallahu alaihi wasallama. Annabi shine mafificin halittu a duniya da lahira, shine mafificin bawa, mafi daraja, mafi matsayi sallallahu alaihi wasallama. Da haka Allah ya halicci duniya da lahira dan bauta masa da yi wa bayi hukunci. Cewa annabi ne ji tausayi aka halicci duniya yana buƙatar dalili a cikin Qur'ani ko sunna. Baya ga haka sai ce wa inna min ulumika ilma al-lawhi wal qalami, wa inna min ulumika, lalle ne yana daga cikin ilimin ka Muhammad ilmal lawhi wal qalami, ilimin lawhil mahfuz. Ma'ana ilimin Allah da Allah ya ce komai Allah ya rubuce al-lawhil mahfuz kaɗan ne daga ilimin manzon Allah. Wato wannan ilimin nan Allahn kudura da ake cewa komai Allah ya rubuta duk abin da zai faru da abin da zai kasance, wani ai kaɗan ne a cikin ilimin mukan manzon Allah. Wannan ya shiga cikin hurumin Ubangiji, wa Allah da manzansa ƙarya ne. Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sanar da shi wani abu, ya sanar da shi. Hatta manzanni Allah ya ce wa rusulan qarqasasnahum alayka wa rusulan lam qasashum alayk. Daga manzanni akwai wanda muka baka labarin su, akwai wanda ba baka labarin su ba.
Allah ya ce walau kuntu alamul ghaib qul la amliku li nafsi darran wala dafa'a, kace musu bazan iya janyo wa kaina amfani ko in tunkuɗe wa kaina cuta ba. Walau kuntu alamul ghaiba lastakthartu min alkhair, da na san me zai faru gobe ba tare da Allah ya sanar da ni ba, da na san gaibu ba tare da Allah ya sanar da ni abin da ya so ya sanar da ni ba, to da na yawaita janyo wa kaina alkhairi, da wani abu ne cutawa bai shafe ni ba, sallallahu alaihi wasallam. Amma annabi ya fita yaƙi, a yaƙi an jefe shi, an karya haƙorinsa sallallahu alaihi wasallama, an kashe sayyidina Hamza sallallahu alaihi wasallama, saboda a wannan yaƙin Allah ya rubuta za a yi wannan galabar akan annabi da sahabbansa, kuma Allah bai sanar da annabi wannan abin zai faru ba. Allahumma illa annabi yayi mafarki wani zai shahada cikin sahabban, a cikin iyalansa, ashe Hamza ne sallallahu alaihi wasallama. Yana zaune a guri sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa an kashe wani rai, annabi ya nemi a haɗa diya tsakanin musulmai da Yahudawa a biya diya wannan mutum saboda wani dalili. Suka ce zauna su biya masa buƙata. Manzon Allah bai sani ba, suka hau sama za su murgino masa dutse, sai aga annabi ya tashi yana sauri ya bar gurin. Sahabbai suka tambayi dalili, ya ce yanzu Jibril ya sanar da ni cewa za su kashe ni, za su sako mana dutse. Haka annabi ya hau saman dutse, nan ma munafikai 12 suka hau, za su firgita dokin annabi ya faɗo. Allah ya aiko Jibril ya ga manzon Allah, manzon Allah ya sa aka sako da dutse. Duk wannan yana nuna ma annabi ba shi ke juya duniya ba, Allah shi ke juya duniya, balle a ce wani wali zai iya. Da haka suna shin faɗa da annabi ne dan su kai ga waliyansu, suna so su ce waliyansu ne suke juya duniya, suke gudanar da komai. Da haka annabi bai ma san wannan abu zai faru ba sai da Allah ya sanar da shi. Duk musulmi sun haɗa kan cewa Allah ne yake sanar da manzon Allah abin da Allah ya so, ba kuma za a ce duk abin da Allah ya sani ya sanar da annabi ba. In aka haka to ba maraba tsakanin ilimin Allah da na manzansa. Da haka mutane suke yi Allah. Wannan matsalolin da muke fama da mutane a kai yanzu su ne fa matsalolin da musulmai suke fama da kiristoci a kai. Kiristoci da suke cewa Isa dan Allah ne, Isa ke kashewa, Isa ke duk akan wannan musulmi suke faɗa da Kirista. Abin takaici, wani yau ya zo yana da sunan musulunci yana jingina annabi Muhammad. Ya gurfatal Islam, ya Allah ka kuɓutar da mu daga sharrin masharanta. Amma abin da ya ambata cewa 'yan izala sun sha an shayar da su kin annabi, la haula wala quwwata illa billah, daidai da abin da kiristoci suke faɗi kan musulmi. Yau idan kirista ya ce annabi Isa dan Allah ne, ka ce ba dan Allah ba ne bawa ne, sai su ce kai maƙiyin annabi Isa ne. Idan kirista ya ce Maryam matar Allah ce, ka ce ba matar Allah bace, sai su ce baka ƙaunar na Maryam. To makamancin haka a yau wasu masu da'awar musulunci idan suka jingina wa annabi matsayin Allah, ka ce a'a wannan matsayin Allah ne kada a ba annabi, ko suka ba wa manzon Allah wata sifa ko wani aiki da Allah kadai ke iya yi, suka ce annabi yana iya yi ko wani wali na iya yi, sai su ce baka san annabi, baka san waliyai. Ma ashbahal yawma bil amsi.
Wannan kenan. Sannan in zaka shiga ban daki cewa kake a'udhu bika Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, cewa ake ana neman tsari da annabi da Allah, ina neman tsarin Allah daga sharri, ba cewa ake ana neman tsari da annabi Muhammad, sai dai in annabin suke nufi shine Allah din. Da haka ƴan uwa musulmi ku yi hattara da su, za su kira ku zuwa ga shirka, zuwa ga bautar wani Allah. Da haka za su ɗauki abin da kan annabi sai mai da kan shehin su. Ku yi hattara da su, ba annabin ne a gaban su ba. To sannan in muka duba duk hadisan manzon Allah da suke koya mana yanayin addu'o'i, annabi yana nuna mana yadda za mu roki Allah ne ta hanyar kiran Allah ba kiran wani Allah ba. Idan da inda annabi ya koyar da a kira wani Allah, a roki wani Allah yayi abin da Allah kaɗai ke iya yi a kawo mana, babu abin, babu gurin, har abada ba za su iya kawo shi ba. Amma son zuciya da duhun tunani yasa ake so a dalilin mutane. Da haka nasiha ce ta gyara kayanka. Naga an ruɗu wasu marasa wato kima da daraja sun fito, wasu ma ƴan raye-raye ne suna ta zagi suna cin mutunci ba tare da ilimi ba. Ba su da wani littafi ko wani hadisi ko wata aya da za su kafa hujja da shi sai zallar hayaniya. Yau ga littafai guda uku na zo da su, ba za su iya zuwa da littafi ɗaya wanda yake kunshe da dalilai a Qur'ani ko sunna wanda yake cewa ya halatta ka roki wani Allah cikin abin da Allah kaɗai yake iya yi ba, ba za su iya kawowa ba, saboda abu ne da Qur'ani ya faɗa da shi, suna ta faɗa da shi. Musulunci malamai suka ijma'i akan cewa kiran wani Allah shirka ne. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangiji ya ce ku roke ni ni kadai. Duk abin da kaji Allah ya jingina kansa ya ce ayi masa a Qur'ani, to wannan abin ibada ne kuma ba a yi wa wannan sa subhanahu wataala. To saboda haka su gane wannan, mu ahlus sunna babu wanda ya hana tawassuli, sai dai tawassulin akwai na sunna akwai na bid'a. Malamai sun yi saɓani jiya da yau akan cewa shin yana daga cikin tawassuli na sunna kace ya Allah dan alfarma annabi kai mini ko baya ciki. Wasu suka ce a'a, sai dai kai tawassuli da imaninka da kyawawan ayyukanka na ƙwarai. Amma annabi yana da matsayin, amma ba a koya mana ba, tunda ba a koya mana ba za mu ba. Wasu cikin malamai suka ce ya halatta kai da annabi kadai, ka ce ya Allah dan alfarma annabinka, dan matsayinsa, dan kaza ɗinsa, Allah kai mun kaza, amma kai da kowa sai manzon Allah. Daga cikin masu wannan maganar akwai shi mai wannan littafin al-Imam Shaukani, wanda ya kafirta masu kiran wani annabi, wani Allah. Shaukani da ya kafirta wanda suka kira annabi Muhammadu suka ce suna roƙon annabi Muhammadu kafirai ne, shi yana kan ra'ayin cewa ya halatta ka ce ya Allah dan alfarma annabin ka mun kaza. Haka akwai ruwa da aka rawaito daga Imam Ahmad dan Hanbal, kamar da Sheikhul Albani ya bayyana a wannan littafin.
Amma al-Imam Shaukani yana cikin masu cewa za a yi tawassuli da manzon Allah a ce ya Allah iman dan albarka annabinka.
Dan matsayin annabinka. Kuma zaka iya da malamai ma salihan bayi, ka ce Allah dan albarkacin wali wane ko salihin bawa wane ko malam wane iman kaza. Shaukani yana cikin waɗanda suka ba wannan kariya, kuma wancan littafi nasa da ana ambata yana cikin wato ko yana ba da kariya ne a ciki. Wani littafin sa suna Ar-Radd Nadid fi an kalimat tauhid ne ko makamancin haka, ko kalimatul ikhlas, ya dai sa littafin suna makamancin haka cewa na ba tauhidi kariya. To a ciki yana kare ra'ayin cewa za a iya cewa iman dan annabi ko dan wani salihin, ba tare da malamai manya waɗanda suka kawo hadisai da yawa suna cewa ka iya yi da annabi kaɗai amma ban da wasu waninsa daga cikin masu halatta wannan, yadda mafi yawan muhaqqiqun daga malaman Ahlus sunna ma suke faɗin cewa sai dai kai da kyawun ayyukanka da sifofinka, ba dan annabi ba shi da wannan matsayin ba, yana da matsayi sosai sallallahu alaihi wasallam, amma kuma da ibada ya tabbata ana tawassuli ba da ainihin zati ko matsayi ba. Allah Ubangiji ya ƙara masa daraja sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam.
Tawassul anwa'u ahkamu, ya bayyana cewa daga cikin fatawar Imam Ahmad dan Hanbal yana da ra'ayin cewa ya halatta a tawassuli da Annabi Muhammadu kadai. Yace to a bisa wannan, ko da kayi watsi kana ganin dole sai kayi tawassuli ka ce ya Allah dan albarkacin wani kamun kaza, in ji Albani ya ce to kai da Annabi Muhammadu kadai, kada kai da wani in ka tafi akan wannan fatawar, amma kiran wani annabi wannan kaza da kaza. Ka duba wannan littafin in kana da ilimi ka karanta shi zaka ga abin da na gaya. Ba da lokacin da zan buɗe maka komai. To amma game da shubha da nace malamai sun kafirta wanda ya ainihin nace muku Shaukani yana cikin wanda suka kafirta waɗanda suka kira Annabi Muhammadu ko wani Allah. Bari in karanta a cikin wannan littafi. Bayan ya kawo dalilan da suke tabbatar da ya halatta kace ya Allah dan alfarma annabi kamun kaza, sai ya bi kuma magana akan kiran wani Allah ɗin nan, kaje kana roƙon Annabi Muhammadu kai tsaye ko waninsa, kana cewa ya Muhammadu kai mun kaza, ko annabi ne yake bayarwa, duka wannan kafirci ne. Sai ya kawo dalilai akan haka. Bari mu karanta mu ji. Duba a shafi na 17, al-Imam Shaukani ya kawo ayoyi da ake kawowa yana mai martani ga masu hana tawassuli su ce kada a ce Allah kai mun dan alfarma annabi. Da ya kawo wannan sai ce to a duk waɗancan ayoyi da Allah yake cewa fala tad'u ma Allahi ahadan, kada ku kira wani tare da Allah, duk fala tad'u ma Allahi ahadan irin su ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa, duk da ya kawo ya ce fa inna haula'i da'aw man la yastajibu lahum, ya ce ai waɗancan ba tawassuli suka yi ban ji Shaukani, sun kira wanda ba zai amsa musu ba ne. Walam yad'u rabbahum, ba ubangijinsu suka roƙa ba, Allah yastajibu lahum, wanda zai amsa musu. Idan muka koma shafi na 20 daga ƙasa, ya kawo hujjar da ake kawo ta wa anzir ashiratakal aqrabin, kai gargaɗi ga danginka makusanta. In cewa manzon Allah ya tattara dangin sa yana cewa ya fulan ya fulan la amliku laka min Allah shay'a, ya dinga ambatan dangin sa dangi dangi, yana cewa bazan amfana da ku komai ba a gaban Allah, ku tashi ku yi aikin da Allah zai tsiratar da ku. Ya dinga kawo waɗannan maganganu. Sai Shaukani ya ce fa inna hadha laysa fihi, babu abin da ke cikin wannan dalilin ayar da wannan hadisin illa annahu sallallahu alaihi wasallama, sama da cewa annabi la yastati'u naf'a man arada Allahu darrahu, cewa manzon Allah ba zai iya amfanar da wanda Allah ya so ya cutar ba. Mana idan Allah ya so ya dora wani bala'i ko ta musiba, in ka roƙi manzon Allah annabi ba zai wani kare ka daga wannan musibar ba. Wala darra man arada Allahu naf'ahu, idan Allah ya so ya amfanar da wani, annabi ba zai iya hana Allah ya amfanar da kai ba. Wa annahu la yamliku li ahadin min qarabatihi fadlan an ghairihim shay'an min Allah, cewa annabi ba zai amfana wa danginsa ba, balle wasunsu, ba zai ba su wani amfani wanda Allah bai rubuta musu ba, sai abin da dama Allah ya hukunta zai ba su. Yace wa hadha ma'lumun li kulli muslimin, wannan abu ne sananne a wajen kowane musulmi. Kula fa abin da Shaukani ya ɗauka, duk musulmi sun san cewa annabi ba zai iya azarta ka ko ya talauta ka ba, Allah ne kadai yake iya wannan. Shi yasa a gaba yake cewa wa idza arabta hadha, idan ka san wannan, fa'alam ka sani annar raziyata kullu raziya, musiba ƙarshen musiba, wal baliyatu kullul baliya, bala'i ƙarshen bala'i, amrun ghairu ma zakarnahu min at-tawassul al-mujarrad, akwai wani lamari da ba mu faɗa ba. Wa dhalika ma sara ya'taqiduhu kathirun min al-awam, shine abin da yawa daga cikin jahilai suke kudurcewa, ba'dul khawas, da wasu ma cikin masu ilimin, fi ahlul qubur, game da matattu, wa fil ma'rufina bi salahi, da wasu cikin mutanen kirki, min al-ahya'i, daga cikin rayu, min annahum yaqdiruna ala ma yaqdiru alaihi illa Allah, masu ganin cewa wai wani Allah zai iya yin abin da Allah zai iya yi saboda shi salihin bawa ne. Wa yaf'aluna bihim ma la yaf'aluhu illa Allah, za su iya musu abin da Allah kadai ne ke iya yi, wannan walin ko wannan annabin zai iya musu. Hatta naqdaqat alsinatuhum, har sai da ta kai ma suna faɗi a baki, biman tawat alaihi qulubuhum, suna furta abin da suke kudurcewa a zuciya. Fasaru yad'unahum taratan, sai suka kasance suna kiran wani Allah, wani lokacin su riƙa kiran annaba bukatunsu ko wasu salihan bayi, ma Allah ta'ala, tare da Allah. Wa taratan istiqlalan, wataran kuma su kira su su kadai, wataran su roki Allah, su roki annabi, su hada su waje guda, wataran kuma sai su kira annabin kadai su ce ya musu kaza, shi kadai zai musu, shine wa taratan istiqlalan.
Wa yusarrihuna bi asma'ihim, kaji suna faɗin waɗannan annabawan ko wannan waliyan. Wa yu'azzimunahum, suna girmama su ta'zima man yamliku darra wa naf, irin girmamawa da wanda yake mallaki amfani da cutarwa kaɗai za a yi wa shine Allah. Wa yakhda'una lahum, kaga suna rissuna musu khudu'an za'idan ala khudu'ihim, kaga suna musu kankan da kai sama da yanda suke kankan da kai inda wuqufihim bayna yaday rabbihim fi salati wa du'a, sama da yanda suke kankan da kai in sun tsaya gaban Allah yayin da suke sallah ko addu'a. Yace wa hadha ila idza lam yakun shirkan, kaga wannan idan bai zama shirka ba, la nadni ma huwa shirku, to ba mu san me shirka ba. Wa idza lam yakun kufran, in har wannan bai zama kafirci ba, ya ce falaysa fil dunya kufrun, to a duniyan nan babu wani kafirci, inji Shaukani. Kiran wani Allah, ya ce babu wani kafirci in dai baka gamsu mutum bala'i ya same ka ka riƙa kiran Annabi Muhammadu, ko ka riƙa cewa zai baka bayan Annabi, ka riƙa cewa ya Muhammadu kai mun kaza, in dai baka gamsu wannan kafirci ba ne, ko Annabi ko wani ko ma ka kira, in dai baka gamsu kafirci ba ne, ya ce in dai ba mai san wannan kafirci ba ne, to ba wani kafirci kenan a duniya. In ba mu yadda wannan shirka ba ne, to ba wata shirka a duniya, domin wannan shine hakikanin shirka. Al-Imam Shaukani shi yake faɗin wannan, wanda yana tare da masu cewa ayi tawassuli har ma da mutane waliyai a iya yi a cewarsa, amma kuma yana kafirta wanda ya kira wani Allah. Da haka dole a faɗakar da mutane sharrin mayaudara, a fahimtar da mutane inda ake so a ja su. Ba so ake a ja su zuwa ga tawassuli su ce ya Allah yi min dan annabinka, ba wannan ake kiransu ba. Wannan abu ne mai sauƙi. A'a, ana kiransu ne zuwa ga shirka da kafirci, shine kiran wani Allah. Irin abin da Kiristoci suke na kiran Jesus, shi ake so a kiraye su. Da haka muna nasiha ga mutane ire-iren waɗannan waƙoƙi su kiyaye su. Kuma duk wanda zai waƙa ya kamata ya nemi ilimin tauhidi da na sunna. Bai kamata wanda ya jahilci sunna da tauhidi kawai dan kaɗe kaɗe da rairaye ne kawai rana ɗaya ce zai ba annabi ya faɗa abin da ya ga dama. Amma abin da wasu suke ganin hakan abu ne mai kyau, musamman a irin wannan lokacin da wasu suke batanci ga annabi. Abin da muke gaya mutane, mu musulunci yan tsarafu ne, mu yan tawassud baina tarafaini ne, afwan, mu al-musulmai Allah ya umarce mu da mu kasance mutawassiti ne baina tarafaini. Addinin musulunci bai umarce mu da guluwi ba kamar yadda ya hane mu jafa'i. Dan wani ya zo ya zagi annabi, to kuma haka ba lazamta kai kuma ka kai annabi matsayin Allah. Domin sanda wani ya zagi annabi yake kafiri saboda ya zagi annabi, kai kuma sanda ka ɗauki annabi Muhammad ka kai shi matsayin Allah, kai ma kafiri kake, kai kuma ka zagi Allah. Kuma zagin Allah ya ɗara zagin annabi sallallahu alaihi wasallam alhaki. Kenan da wanda yake zagi ga annabi Muhammad da wanda ya ɗauki annabi Muhammad ya kashe matsayin Allah, duka sun yi ridda. Dole ne musulmi ya tsaya ya tsaya annabi a matsayin da Allah ya bashi, ya kyala dukkan ababen halitta a matsayin da Allah ya ba su. Idan kunne ya ji jiki ya tsira, ranka naka ne, idan aka cire gurin wanda zaka tafi shine mai hukunci. In ka bauta wa Allah kai zaka shiga aljanna, in ku kai shirka ka shiga wuta, zaka shiga cikin faɗin Allah madaukakin sarki, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya shirka da Allah, Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu nar, makoma masa wuta, wa ma lizalimin min ansar, azzalimi ba su da mataimaka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu, ya kare mu daga yaudaran masu yaudara da halakarwa masu halakarwa. Ya Allah ka tabbatar da mu akan kitabu sunna, ka tsare mu da kafirci da shirka da bid'a. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.